Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ci ADC ta buƙaci shugaba Tinubu ya sauya manufofinsa na tattalin arziki ko ya sauka daga mulki saboda ƙarin talauci da yunwa a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar ADC ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi watsi da manufofinsa na tattalin arziki da ta ce sun jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin talauci ko kuma ya sauka. Jam'iyyar ta bayyana cewa Najeriya ba za ta iya ci gaba da tafiya akan wannan tafarki ba, tana mai zargin gwamnatin APC da fifita alkalman tattalin arziki kan rayuwar al'umma. A cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar na kasa Bolaji Abdullahi ya fitar a shafinsa na X a ranar Asabar, ADC ta damu matuka kan rahoton Bankin Duniya da ya nuna cewa 'yan Najeriya miliyan 139 na rayuwa karkashin layin talauci. Jam'iyyar ta kuma yi nuni da rahoton Hukumar Abinci ta Duniya WFP wadda ya ce mutum miliyan 17 a Najeriya na fama da matsananciyar yunwa, lamarin da ya zama mafi muni cikin kusan shekaru 10. Ta ce wannan rahotanni hujjoji ne da ke nuna gazawar manufofin tattalin arziki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. ADC ta bayyana cewa daɗiɗe tana gargaɗin cewa karuwa a kuɗaɗen shiga da ajiyar kuɗaɗen waje ba su da amfani idan ba su inganta rayuwar jama'a ba. A cewar ta, gwamnati ta ci gaba da bin manufofi da ta bayyana a matsayin masu jefa jama'a cikin wahala, tana kiransu jarumtaka da wahalar da ta zama dole. Jam'iyyar ta ce bayan shekaru 3 a mulki, sakamakon ya bayyana karara idan ta ce miliyoyin 'yan Najeriya ke cikin talauci da yunwa. Jam'iyyar ta ce sakamako da gwamnatin Tinubu ta samu ya kamata ya sa shugaban ƙasar ya yi tunanin sauya daga mulki maimakon neman wa'adi na biyu. A cewarsa, Najeriya na buƙatar shugabanci da ke fahimtar hali da jama'a ce ciki tare da fifita jin daɗin su fiye da kwatanta alkaluman tattalin arziki. Ya kuma soki abin da ya kira almubazarancin gwamnati yayin da ake baiwa jama'a tallafin rage raɗaɗin rayuwa, abin da ADC ta yi alkawari idan ta ci zaɓe. ADC ta ce idan ta samu damar kafa gwamnati, za ta aiwatar da gyare-gyare da za su magance yunwa da talauci. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.